Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke karanto muku zafafan littattafan Hausa na shahararrun marubuta don ya faɗakar da ku ya kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Da cikin tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada zan jagoranci shirin. A yau muna tafa da sabon littafin da zai ƙayatar da ku masu sauraro mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Laura da Ummi suka gabatar da sallan nafilfili cikin dare, yayin da Ummin take tambayar Laura kan cewar ita kuwa ina ta samo waɗannan zafafan addu'o'in da kuma ibadar da ta ga tana yi, sai abin ya bata mamaki har take tambayar ta cewar a gurin wani malami na Islamiyya ta koya. Laura ta kada baki ta ce mata ai duk waɗannan addu'o'i da ta ga tana yi, innar ta ce kafin ta rasu ta koyar da ita. Nan dai Laura ta yi bacci ta bar Anti Ummi da tunanin tarin ilimin addini da na boko da take da shi, amma lokuta da dama sai an tunatar da ita akan wata wautar da take tafkawa idan ta yi, musamman abban Al'amin yana yawan cewa idan kika yi abu sai na ga kamar wata mara ilimi. Idan ya faɗa hakan tana jin kamar cin fuskar ta kawai yake yi don ya danna nashi laifin ya cutar da ita. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Washe gari Hajiya Nafisa ta fita barkai ƙawarta. Abba ƙarami na makaranta, daga ita sai Anti Ummi suna kallon wani fim ɗin Larabawa. Suka ji sallamar wani yaro. Ramla ce ta samu damar amsawa. Ummi kam ko waiwaye. Yaron da gudu ya shigo ya runguma Ummi, ko da bata san shi ba ta gane Al'amin ne, yanda Ummi take ta murna tana ɗaga shi zuwa cinyarta. Yaron yana yi mata surutu, ita kanta Laura murmushi take yi yanda ta ga Ummi na ta faman murmushin. Aka yi sallama, ganin Ummin ta yi shiru ya sa ta amsa da sauri, tana mamakin yadda yaron ya ɗauki hankalin Ummi har ta kasa jin sallama bayan ta fita kusa da ƙofa. Mai sallamar ya shigo yana sanye da farar shadda wanda har ɗaukar ido take yi, ƙamshinsa da kwarjininsa sun cika ɗakin, wanda ya sa Laura miƙewa tsaye shiri tana gaida shi duk da bata san kowaye ba. Ummi kuwa ko ɗaga kai bata yi ta kalle shi ba, tana ƙoƙarin fita ta ji yana cewa, ka ga mominka ka manta da ni ko? Wannan ya tabbatar mata da zargin shine abban Al'amin. Kicin ta koma don ta san nan ne ba a rasa aikin yi. Aiko tana shiga ta tarar da wasu tukwane guda biyu da sauran ruwa a ƙasa da ba a sa a firij ba. Tana cikin saka fiye wata a firij Ummi ta shigo a hanzarce ta ce mata, Yawwa Ramla, ashe kina nan? Abban Al'amin bai yi breakfast ba, dan Allah da fa masa wani abin mai sauƙi. Ta faɗa bayan ta ɗauki flax ɗin tea da kofuna ta fita. Ramla ta ɗan biyo ta da niyyar ta yi mata magana, amma ta shige ta juya baya ta koma kicin tana ƙarewa ɗanyen kayan girkin kallo ta yarfa hannu. To me ma zan yi ne banda abin Anti Ummi? Ai sai ta faɗi abin da zan yi dan ita ta san abin da ya fi so. Ta ɗan yi nazari can ta janyo plantain ta yi saurin yankawa, ta sa ɗan gishiri ta juya, sannan ta ɗora mai yayi zafi ta zuba, ta yi sauri ta fasa kwai, ta yanka albasa, ta zuba magi, sannan ta zuba waken gwangwani. Tana tsama plantain ta rage mai ta zuba kwan ta soma juyawa, ya warwatse yana ta soyuwa, sannan ta kwashe ta zuba a gefen plantain ɗin. Ta rage mai ta zuba kwan ta soma juyawa, ya warwatse yana ta soyuwa, sannan ta kwashe ta zuba a gefen plantain ɗin da ta soya. Ta ƙara gasa ragowar bread ɗin a toaster ta rufe. Tana jin sallama Anti Ummi ta karɓa, ita kuma ta koma tana ƙara Aikinta. Alamini ya shigo yana ta yi mata surutu, ita dai murmushi take masa kawai saboda yawancin abubuwan da yake tambaya bata ma san su ba, saboda Hausar sa rabi da rabi ce, sauran duk Turanci ne. Ita kuma ta koma falo tunda ba ji take ba, sai da ta ji muryar Ummi ta shigo tana cewa abban Al'amin ya tafi. Yaron ya duro daga kan firiz da ya hau, Ramla na ta fama da shi, in ta sauke shi sai ya sake hawa ya ce ta sake sako da shi. Dukansu suka yi salati da ƙoƙarin tare shi. Tsab ya duro ba tare da ya faɗi ba, ya fita da gudu yana cewa "Daddy, Daddy na, kada ka tafi ka bar ni." Tun bayan zuwan abban Al'amin gidan, Laura ta lura da Ummi ta shiga wata sarƙaƙƙiyar soyayya ne ita da mijin nata. Koyaushe tana ganin ta kankama da waya, tana waya sai ta ɗauki kusan awa ɗaya. Nan Lauran ta lura da cewar wato sun shirya kenan ita da mijinta. Hakan ya mata daɗi domin tana tunanin Ummin za ta koma gidan mijinta ko ta huta da yawan sa ta aikin da take yi. Sai dai kuma da aka tashi komar da Ummi gida, sai aka ce dole sai dai ita Lauran ta bi ta domin taya ta da wasu ayyukan. Toya ta iya, haka ta bi ta gidan nata kuma tana taya ta da ayyuka ne ba tare da ta nuna gajiyawa da hakan ba. Ita kuwa Ummi sai da aka yi mata alkawarin ba za a tafi da Ramla ba har sai ta haihu ta yi 40, sannan ta ji daɗi a ranta saboda jininta ya haɗu da Ummin, sannan kuma tana rage mata ayyuka. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Ita kuwa Laure yaƙe kawai take yi domin a iya wannan lokacin ta ƙagauta Ummi ta haihu ta koma gida ko ta huta da sa ayyukanta marasa dalili. Laura tana ganin in har tana waje to Ummi ba ta barinta ta huta, hidimarta kaɗai kan hana ta sukuni. Sai dai babu yanda ta iya ta musanta ko kuma ta yin aikin, amma cikin zuciyarta san bata taɓa jin tana son binta ba har tsawon irin waɗannan watannin. Anti Ummi da ta ɗauki kwalliya cikin doguwar riga, ga ƙamshi tana tashi tamkar amarya, tana zaune a gaban motar da yake tukawa wadda waƙar Umar M Sharif ke tashi a hankali. Laure da ke zaune a bayan rungume da Al'amin bata ma iya jiyo hirar da suke yi ba, sai wani irin faduwar gaba da take ji na ƙarasa tsananta a kirjinta wadda bata fi san dalilin yin ta ba. A uziya take nanatawa tana sake kankame Al'amin a kirjinta. Jerin gidajen da ke cikin layin kusan dukansu iri ɗaya ne, haka tsarin gine-ginen. Sun tsaya a ƙofar nasu gidan, wani saurayi ya fito ya buɗe yana yi musu sannu da zuwa. Ramla dole ƙauyancinta ya bayyana saboda kallon alatin gidan ya zarce na inda take. Ɗakuna biyu a katon falon, wanda ɗaya na mai gidan ne da yake a wajen dining, ɗayan kuma na Ummi ne wanda suka sauka a ciki. Bata ɗauki lokaci ba bacci ya ɗauke ta, bacci mai nauyi wanda sai da aka yi kiran sallah. Yadda Ummi ke nanata mata ta yi mata sammako ta tashi yasa bata ma iya komawa ba, duk da irin baccin da yake idonta. Bata sake ganin Ummi ba sai ƙarfe 10 na safe ta gama wa Al'amin wanka, wanda tuntuna goge-goge yake binta yana cewa shi ta yi masa wanka. Ummi fitowa ta ta shiga toilet da sauri, ta fito ta dubi Laure, "Garin yaya kika ɓata toilet haka? Komai yana zaune waje daban, maza ki gyara, ba zan iya shiga a haka ba." Bata san lokacin da hawaye suka soma sauka a kumatunta ba, haka ta dinga ɓoye su ta shiga ta soma gyarawa, tana tunanin yadda za ta daura zuciyarta ta rayu da Ummi har zuwa kwanakin da aka ɗibar mata ba tare da zuciyarta ta tike jikinta bai samu rauni ba, domin sun bata abin da ta kasa samu daga dukkan dangi, uwa har da uba, kuma ma bata samu mahallin da za a ajiye ta ba a kula da ita. Sannan ne ta wanke fuska ta fito. Ummi na kwance akan gadonta tana amsa wayar ƙawarta. Alamin na gefenta, dukkan akwatunansa da suke goge janyo su ya ware, wai yana neman kayan da zai sa. Ita kuwa bata ma san yana yi ba har sai da Ramla ta ce, "Anti, na gama." Sannan take yi mata nuni da hannu alamun ta gyara. Cikin sanyin jiki ta soma saka masa kayan, sannan ta gyara kayan. Abin da take tsammanin shine ya faru, domin ya zamo ba ta da lokacin kanta, ko da yaushe cikin aikin take. Duk da samun abinci mai kyau, wajen kwana, sutura mai kyau, bai hana Ramla yin yan rama ba da shiga damuwa. Lokuta da dama takan yi kukan gajiya da rashin yanci da take da shi. Yau ma wankin Al'amin take yi a tsakar gida, aka dinga kwankwasa ƙofa kamar da tsinin mukulli. San bata ji ba, zuciyarta ta lula cikin tunanin yadda take ji kamar ranar haihuwar Ummin ba za ta zo ba, domin ko so take ta gudu ta bar gidan Ummin. Muryar Ummi ta ji tana cewa, "Don wulakanci kina ji ana buga ƙofa kika yi wa mutane shiru, ko ni kike so in zo in buɗe?" Ta tsama hannuwanta daga ruwan, tana buɗewa suka haɗa ido, ragowar ƙwallon da ke idanuwanta suka fara gangarowa a kuncinta. Zuciyarta ta ji tana yin zafi yayin da ya kasa ɗauke idonsa daga kanta.
Ya kanainaye nata idanuwan, kallon da ya sa ta kasa furta kowace kalma, sai faduwar gaban da ya haɗu da kwarjininsa ya haddasa mata kwallar da ke cikin idanta suka sake ƙaruwa. Hannunsa ya soma juya mata alamun tambaya da ida ta mayar masa tana haɗa fuska, ya nuna mata idanuwanta ta shafa ƙwallar da ta soma zubowa. Ba ta sani ba, GT ba za ta iya ci gaba da tsayuwa a gaban mutum da bata sani ba, har asirin da ke zuciyarta ya gama fallasuwa. Da sauri ta rufe ƙofar, sannan ta ji muryarsa na cewa, "Ina son a kira min Yusuf." Bayan ta jingina a jikin ƙofar tana share hawaye wanda wani ke bin wani. Me ya same ta? Me yasa ta kuka? Tambayoyin da yake nanatawa a ransa kenan. A zahiri kuma ya kuma tsayawa waje ɗaya tamkar mai neman amsar a wajensa. Cikin idanuwansu kuwa, fararen idanuwanta masu jere da ruwan hawaye kaɗai yake gani. Turo ƙofar da aka yi ce ta sa shi juyawa da sauri. Yusuf ne hannunsa ɗauke da leda wadda aka haɗa tambarin sto ɗin da ya shiga da sauri, suka miƙa wa juna hannu suna gaisawa. "Yanzu na shigo ina neman ka, na ji ka shiru, ni kuma na gaji da zama." "Ayya, ban jima da fita ba, Bros ne ya aike ni, ka san yau yake shirin barin garin." "Ok, yau ne fa Sunday, amma sai da yamma ko? Gaskiya ka san ya fi son tafiyar yamma. Bari na shigar musu da wannan, ka shigo ciki mana." Ya buɗe ƙofar sitting room ɗin gidan da yake, a nan ne Yusuf yake. "Ka fito kawai, ina so mu je aski ne yanzu." Abotar Yusuf da Imam ta yi ƙarfi ne tun da Imam ya gane da yawa ra'ayinsu sun zo ɗaya. Yusuf mai yawan neman ilimin addini ne, yana kuma gujewa rudin zamani. Shi yasa kusan kullum suna tare, idan baya gidansa ko shi yana gidansa, da daddare tare suke zuwa har Goron Dutse wajen Malam Nasi da Abubakar ɗaukan karatu a motar Imam. Akan hanyar dawowarsu Imam ya yi fakin a wani restaurant, ya ce da Yusuf, "Me zan taho maka da shi?" Yusuf ya ce, "Ka bar shi kawai, ka san Anti Ummi ta dawo, muna da abinci a gida." "Ok, amma ko shawarma bari mu karɓo ko?" Yusuf ya ce, "Ba matsala, ina jiran ka." Ba jima'a ya shiga ya fito suka wuce. Tunda suka bar gida yake son yi wa Yusuf maganar yarinyar da ya gani, ya kasa mantuwa da hawayen da ya gani a idonta, yanayin damuwarta, abin ya kasa fita a ransa. Duk bayan mintuna sai ya tuna, yana son ya zama mai maganin matsalar ta. Yana yawan wasafa irin matsalar da za ta sa yarinya kamar ta damuwa har ta zub da hawaye. Yana karya kwanar da za ta shigar da su unguwar. Ya dubi Yusuf ya ce da shi, "Ɗazu na ga wata yarinya a gidanku, yar uwarku ce ko kuma yar uwar Anti Ummi ce?" Yusuf ya ce, "Kana nufin Ramla? Yar uwar Anti Ummi ce, amma bana jin relation ɗinsu mai ƙarfi ne. Akwai wani abu ne?" "Oh no, ba wani abu ba ne, kawai dai ɗazu na ganta ne, na kuma kula da yanayin da take ciki, shine nake so in san irin damuwar da take ciki, ko zan iya taimakawa." Yusuf bai yi mamakin kalaman Imam ba, saboda abin da ya lura da shi cikin halayyarsa ne rashin ganin mutum cikin damuwa, musamman damuwar da ta shafi kuɗi ko rashin lafiya. Yana da kyauta da yawan sadaka. Yusuf ya ce da shi, "Sai da ka faɗa ni ma na kula da haka. Tana da ƙoƙarin aiki sosai cikin gidan, amma bata fiye walwala ba. In zan iya tunawa sai na ce ban taɓa ganin murmushi ko dariya akan fuskar ta ba. Kai magana ma ban fiye ji tana yi ba in ba sako ta aka yi a ciki ba." Imam ya yi fakin ɗin motar shi a wajen fakin, ya dubi Yusuf ya ce, "Ni kuma ɗazu na ga hawaye akan fuskarta da yanayin ɓacin rai." Yusuf ya ce, "Amma ina ga baya wuce damuwa akan irin ayyukan da take yi, don na fuskanci kamar ba ta da lokacin kanta, kuma hakan zai iya sa ta cikin damuwa." Imam ya yi murmushi ya ce, "Ni kuma gani na kamar ba a iya wannan ba ne kaɗai, lalle tana da abu mai cin rai wanda take barwa zuciyarta ita kaɗai, shine maybe yake hana fuskar ta walwala." Yusuf ya ce, "Eh, zai kuma iya kasancewa, ka san wasu mutanen akwai zurfin ciki, ba dai ka ji damuwarsu ba, sai dai ka fahimta." Har ya buɗe mota sai fita, Yusuf ya ce, "Amma ya aka ka fahimce ta lokaci guda haka?" "Ni ma ba zan iya cewa ba, amma na gani karar akan fuskarta, kuma ina so in taimake ta." "To Allah ya ba da sa'a," ya faɗa suka fito gaba ɗaya. Tafiyar abban Al'amin ta zame mata tamkar wani sabon babi na shiga damuwa, saboda sai bayan baya nan ne ta gane ashe da rangwanta mata take, saboda faɗa da zagin cin mutunci bata tsira da shi ba, yawan aike ba dare ba rana. Tuni ta kori almajirinta saboda masifar faɗanta. Ramla ke zuwa cefane, ita ke zuwa musu cefane da rana, ta yiwo musu siyayyar abin da za su buƙata da daddare. Misalin ƙarfe 9:30 na dare, Ramla na gogewa Al'amin kaya, Anti Ummi na kwance ta ɗaga waya.
NEPA suka ɗauke wuta, Anti Ummi ta wurgo mata 500, ɗauki galan ki siyo mana mai, ba na son na in bakin hanya, ki tsallaka gidan mai ki siyo mana a can yafi. Gabanta ne yayi wata irin faɗuwa daidai lokacin da take kallon agogo yanda dare yayi, gashi har akwai waɗansu samari da suke kai dare, duk sanda ta zo wucewa sai ta ji sun yi mata ɗan kira, wani lokacin kuma harbin bayan ta suke. Ga yanayin unguwar shiru, babu motsin mutane. Ta fito cike da zulumi da fargaba, haka ta tsallaka titi da galan a hannunta. Yana daga cikin motarsa, an gama zuba masa mai ya soma tafiya kenan, ya hango ta riƙe da galan, yanayinta kaɗai ya nuna a firgice take. Ya sake yin ƙasa da gilas ɗin motarsa, tabbas ita ce, babu ko tantama. Yana tsaye yana kallonta har aka gama zuba mata abin da ya kula ba shi kaɗai ne ke kallonta ba, masu mota da dama idanuwansu a kanta yake. Hasken fitilun gidan mai sun haske ta gaba ɗaya, da alama tsayuwar wajen ita ma ta dame ta, domin idanuwanta na ƙasa. Har ta zo daidai inda yake, ya ɗan leƙo da kanshi. Ki shigo mu tafi gida ko? Kallo ɗaya ta masa ta gane shi, amma sai ta ɗauke kanta, ya soma bin bayanta a hankali. Ke Ramla kike kowa? Ki shiga mu tafi na ce ko? Ta ɗago idanta cikin ruwan murya ta ce, ta ya za a iya shiga motar ka? Ya sauke ajiyar zuciya daga wani irin zafi da yake ji a ƙirjinsa. Kin san dai ba zan cutar da ke ba, ni makwabcinku ne Imam, in ma baki gane ni ba. Hatsarin da yake tattare da ke a tafiyar ki a nan gurin ya fi wanda kike tunanin zaki haɗu da shi a motata, domin ni ba cutar da ke zan yi ba, taimakon ki kawai zan yi. Tabbas abin da ya faɗa a gaskiya ne, ko ba komai idanuwansa kaɗai ba su yi kama da idanuwan waɗanda ta ga suna binta ba. Ga tsallaka titin da take jin tsoro idan ta tashi. Da kanshi ya buɗe mata gefen motar, bata yi musu ba ta shiga. Takaici da bakin ciki ya hana Imam magana, ita kuma ta ƙara samun kwanciyar hankali domin kamshin turarensa da ta taɓa ji lokacin da suka fara haɗuwa yana nan tare da shi, duk da bata iya kallon tsakiyar idonsa kamar yadda ta gani da farko ba. Fuskarsa a haɗe take sosai, babu ko ɗigon murmushi a cikinta. Idanuwansa na kan titi, bai ma sake kallonta ba, sai ita ke satar kallonsa, duk da kwarjinin nan nasa yana nan, haka kyawun fuskarsa yake bayyana wanda bata ƙare wa kallo ba a wancan lokacin. Tana jin cancantar ta gane shi sosai tunda ranar da ta soma ganinsa bata sake mantawa da shi ba. Shine wanda ya ga sirrinta, ya ga ruwan idonta, ya san kukanta tunda ta shigo garin Kano. Zuciyarsa ta ci gaba da tafarfasa yanda lalacewar zamani ta yi yawa. Ta yaya za a yi a bar ya mace a cikin wannan lokacin ta fito har gidan mai? Ko dan ba su suka haife ta ba yasa suke so siya da kimar ta ya mace? In ban da haka, mai ya haɗa mace da shiga gidan mai a wannan daren? Yana ciki da wannan takaicin ya tsaya a ƙofar gidansu ba tare da ya yi mata magana ba, sai da ta buɗe ta fita ta ce masa na gode. Bai motsa daga gurin ba har sai da ya ga ta shiga gida ta rufe gate ɗin, sannan ya shiga nasa gate ɗin. Washe gari da safe Yusuf ya shigo gidan Imam ɗin, kayan bacci ne a jikin Imam, yana kwance a ƙasa, Suratul Yusufa yake ji a waya, kamar shi yake jira. Ya miƙe zaune ya kashe karatun da yake ji a wayarsa, ya miƙo masa hannu da sallama. Wai ina ka shiga jiya da daddare ne? Ina gida ko ka kira ni a waya ne? Misalin ƙarfe 10 fa kana gida? Ya sake nanata masa tambayar. Yusuf ya yi dariya ya fara amsa masa sallama tukunna ya ce, ka faɗa min me ke faruwa? I think na riga ka dawowa, amma kana gida ka kasa zuwa ka siyo muku mai da aka ɗauke wuta? Yarinyar nan fa na gani a gidan mai, tsakiyar maza da galan ta je siyan mai. Gaskiya ni ba kowanta ba ne, amma sai na ji abin ya dame ni saboda lalacewar zamani. Ko ba komai muna da ƙanne, muna da iyaye mata, ba za mu so faruwar wani abu mara kyau a kansu ba, kamar yadda ita ma tana da waɗannan makusantan. Yusuf ya sauke ajiyar zuciya ya ce, wannan gaskiya ne, amma zan iya rantse maka cewa ban san lokacin da Anti Ummi ta aike ta ba. Ni fa tun ranar da ta taba aike na nan aka kira ni a waya na ce mata ina zuwa, shikenan bata sake kira na ta aike ni ba. Ni kuma bana sanin lokacin da take aiken wani, kuma duk abin da ba a saka ka a ciki ba ai daɗin kallo gare shi. Amma dai kai mai gidan ya bawa amanar gidansa ko? Cewar Imam. Yusuf ya ce, ba za ka gane ba Imam, anti ce fa sai a hankali ba ka iya mata. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, Yusuf da shi ne ƙani a gurin Abban Al'amin, Abban Al'amin kuma shi ne mijin Anti Ummi. Yusuf kuma aboki ne ga Imam, kamar yadda Abban Al'amin ɗin ma yake da abota da Imam ɗin. Shi kuwa Imam takaici ne ya hana shi ƙara yin magana.
Masu sauraro, duka-duka kuma a nan za mu tsaya da karanto muku wannan ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shetu, Mrs. Nuhu na Marwa. Sai kuma Allah ya sake sada mu zuwa gobe, za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta wannan shafin.